الحمد لله. الحمد لله الذي لا تحجبه ظلمات الليالي. الحمد لله الذي أرسى الجبال العوالي. سبحانه من إله عظيم يغفر الذنوب ولا يبالي. لا إله إلا الله، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن عظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وصفيه من خلقه وخليله، أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafi na Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, littafi da yake bayani game da hukunce-hukuncen sallar jana'iza da gawa a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin fasali na farko a cikin wannan littafin, wanda malam ya yi mai take da abubuwan abun da yake wajaba akan maras lafiya. Daga cikin abun da akan maras lafiya na huɗu, wa idza kana alaihi huququn falyu'addiha ila ashabiha. Idan ya kasance akan shi akwai wasu haƙoƙi na mutane, idan ya kasance akan shi akwai wani haƙoƙi na mutane wanda bayi da lafiya ko wanda bata da lafiya, idan ya kasance a kanta akwai wasu haƙoƙi na bayan Allah da ke a kanta, falyu'addiha ila sahibiha, su lallai maza maza ya mai da su zuwa ga masu su. In tayassara lahu dhalik, idan mayarwar ta sauƙaƙa a wurinsa, idan mai da wannan haƙƙin zuwa ga mai shi ya sauƙaƙa a wurin maras lafiyan. Wa illa, idan kuma har bai samu damar wannan ba, ko bayi da abin da zai basuwa ne, ya salwanta ne, ko wani abu daban, ko ba a sani ba, ko yana cikin halin rashin lafiya da yake baya cikin hayyacin kansa, wa illa, idan ba haka ba, awsa bi zalika, to yayi wasiya da wannan. Kada ya yadda ya mutu ya bar duniya akwai haƙƙin wani mutum a kansa, domin ba ƙaramar musiba ba ce zuwa da haƙƙin wani a gobe kiyama. Gara tun a nan duniya duk haƙƙin da ake bin ka aka biya shi. Duniya ba mamaki idan mai kasance wannan haƙƙin ya salwanta a wurinka, ka je ka gaya ma mai shi, ka neme shi gafara, babu mamaki zai iya gafarta maka, babu mamaki zai iya yafe maka. Idan ka je ka mishi bayanin haƙiƙanin abin da ya faru da dukiyarsa ko haƙƙinsa, ba mamaki ka iya samun rangwame a wurinsa.
Amma kada ka yadda a kul ka bar duniya da haƙƙin wani, ko ka ci amanar wani ta dukiya ne ko ta mutunci ne ko ta wani abu ne, ka ce ka yadda a bari sai an je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Faɗin irin wannan maganar ta fito a cikin bakin mutum musulmi alamu ne akan wauta tai da rashin ilimin shi ga waye Allah Maɗaukakin Sarki, da rashin ilimin shi game da abin da za a tarar a bayan mutuwa. Daga wuta fa sai aljanna. Wuta kuma kurkuku ne, gidan yari ne na waɗanda ya kasance suna saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki, suna cutuwar bayin Allah. So kana cikin halin rashin lafiya ko ba ka cikin halin rashin lafiya, idan dai ya kasance akwai wani haƙƙi da ake bin ka, ɗan uwa musulmi, ka tausaya ma kanka, ka mayar da wannan haƙƙin zuwa mai shi. Komai daɗin shi a wurinka, idan ma ka cinye ne ya salwanta, idan ma ka ɓatar da shi ne, idan ma ka mi ba tare da sanin shi ba, ka je ka gaya mishi, shi ya fi. Waɗannan haƙƙoƙan sukan kasance kan abubuwa da yawa. Imma dai ya kasance abu ne da ake amfanuwa da shi, kuɗi ne ya kawo maka ajiya ne, wani abun shi ne ya kawo maka ajiya, ko mutuncin shi ne ka ci, ko gulmar shi ne ka yi, ko annamimancin shi ne ka yi, ko ɓata mai suna ne ka yi, kai da shi baya nan, ka ci naman shi, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan fa ka ɓata mai suna a bayan idonsa, kika ɓata mata suna a bayan idonta, wallahi babu abin da ya fi maka alkhairi irin ka je ka mayar da wannan haƙƙin zuwa wurin shi, ka ba shi dukiyar shi idan dukiyar shi ce ka cinye shi, idan kuma cin amana ce ka je ka neme shi gafara. Wato ‘yan uwa musulmi, rayuwarmu ba ta nan ba ce kawai wannan fa, ba mu ma fara rayuwa ba. Rayuwar za mu fara ta ne a lokacin da muka mutu wannan fa. Sannan ko bayan mutuwar ta kabari wannan karan kanta idan aka ƙare, aka farka farfajiyar ƙiyama, a lokacin rayuwar za ta fara. Daga nan kuma still har yanzu ba a fara rayuwar ba, domin mutum sai idan ya ga kanshi a cikin aljanna sannan ya samu hutu cikin rayuwa. Amma a kul ka ga kanka a cikin wuta, wallahi ka wulaƙanta. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya mana cikin Alƙur'ani a Suratu Al Imran, bayan Allah suke roƙon Allah, "Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu." Ya Ubangijinmu, duk fa wanda ka shigar da shi a cikin wuta, to wallahi ka kunyata shi. Babu kunyatarwa irin Allah ya jefa ka a cikin wutar jahannam. Wutar jahannam wannan fa, daru dhulli wal hawan, gida na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci wannan fa. Gida na waɗanda ya kasance suna butulcewa Allah Maɗaukakin Sarki. Gida na waɗanda ya kasance sun ci amanar bayin Allah Maɗaukakin Sarki tun a nan duniya kuma ba su yafe musu ba. Gida na waɗanda ya kasance laifukansu sun yawa a cikin duniya. Wannan babu ko shakka shi ne gidansu. Duk wanda ka shigar da shi a cikin wuta, ya Ubangiji, ka kunyata shi. Wa ma lizzalimina min ansar. Kuma azzalumai ba su da wasu mataimaka a gobe kiyama. Allah ya kare mu da kasancewa cikinsu. So ya kasance idan ana bin ka wani haƙƙi ne, ɗan uwa musulmi, kai da ke baka da lafiya, ke da baki da lafiya, ki gaggawan mai da wannan abin kina da iko. Idan kuma baki da iko, ki wasiyya. Wasiyyan na ta hanyar rubutawa kuma a bayar da shi, ka lazimta cewa a biya maka wannan fa. Duk da yana cikin haƙƙin da ake dibi ga mamaci wannan fa, idan ya rasu gabanin a raba gadon shi wannan fa, tun gabanin ma a je a kai shi, idan akwai bashi a ɗauka daga cikin dukiya tai a je a biya. Wannan yana daga cikin sunnar Annabi Muhammad, domin ku kuɓutar da shi daga wannan bala'in. Allah ya kare mu kuma ya shigar da mu. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wa man kanat indahu mazlimatun li akhihi min irdihi aw malihi, duk wanda ya kasance akwai wani zalunci gare shi, abin da ya zalunta, li akhihi, ga ɗan uwansa, min irdihi, kamar mutuncinsa. Sai malai ya kawo ƙasa, al'ird mawdi'il madahi wa dhamm, wuri ne na yabo da kuma zargi, min al-insani, na mutum, sawa'un kana fi nafsihi aw fi salafihi Wannan ya kasance ne a cikin rayuwarsa ne, ko kuma ya kasance a cikin bayansa ne, aw man yalzamuhu amruhu, ko kuma wanda al'amarin shi yake lazimta tai. Cin mutuncin mutane dai, ka dai ci mutuncin mutum wannan fa, ka wulaƙanta shi, ka dinga mushi abubuwa marasa daɗi wannan fa, imma a gaba gare shi ko kuma imma a baya gare shi. Wannan shine ma'ana ta al'ird. Yana cikin Nihaya, ya ce wato an-Nihayatu fi Garibil Hadith wal Athar, littafi na Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance akwai wani zalunci ga ɗan uwansa, abin da ya zalunta daga wurin ɗan uwansa, min irdihi, kamar mutuncinsa, mutuncin mutum. Idan ka ci mutuncin wani bawan Allah, idan ka ci mutuncin wani bawan Allah, ko kika ci mutuncin wata baiwar Allah, babu ko shakka wannan zalunci ne. Sannan wannan haƙƙi ne, idan baka je ka neme shi gafara ba, babu ko shakka wannan abu zai kasance maka da na sani a gobe kiyama. Aw malihi, ko dukiyarsa, dukiyarsa ka ɗauka ne ba da son ransa ba, dukiyarsa ka ɗauka ne ta hanyar sata, ta hanyar fashi, ta hanyar kidnapping, ta hanyar menene wannan fa, ka ɗauki dukiyar shi. Falyu'addiha ilaihi, lallai ya mayar da wannan dukiyar zuwa gare shi, lallai ya mayar da wannan cin mutuncin zuwa gare shi. Me yake nufi ya mayar da cin mutuncin zuwa gare shi? Ya je ya neme shi gafara. Ɗan uwa musulmi, kada kai tamanin cin mutuncin musulmi ɗan uwanka wannan fa al'amari ne mai sauƙi. Akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu yawa da suke nuna mana haɗarin cin mutuncin bayan Allah. Wallahi ka shaidinka da cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka shaidinki da cin mutuncin ƴar uwarki musulma, ƙarama ce ko babba. Musulmi musulunci na girmama shi, na mutunta shi. Kai ba musulmi ba, hatta da kafiri, kada ka yadda ka ci mutuncin shi ɗan uwa musulmi. Kada ka yadda ka ci fuskar shi, kada ka yadda ka wulaƙanta shi. Wannan duk ba a buƙata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Kai zama a cikin aminci cikin duniya, ba girman kai, ba wulaƙanta mutane, ba muzanta mutane, ba tauye haƙƙin mutane, ba ɗaukar su wasu irin kai ba gabaki ɗaya ta harkar wauta da jahilci, duk ba buƙatar wannan. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci wannan. Kada ka munana mai halitta, kada ka dinga magana shi a bayan shi, kada ka dinga magana abin da baya so a gaba gare shi. Idan faɗa ya haɗa ku, ka iya controlling ɗin kanka, wannan kai ne jarumi. Ba shi ne jarumi wanda ya kasance da an fara rigima ba zai samu damar mutum ya yi mai fata-fata wannan fa, ya ci mai mutunci, ya kasa raga mai ko da mutunci ƙwara ɗaya wannan fa. Duka wannan ba jarumta ba ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Laisa shadidu bis-sur'ati, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab." Ba shine mai ƙarfi ba wanda yake saurin kayar da mutane, akwai baki, da an fara faɗa ko rigima nan da nan an yi shiru, ba a iya ja da shi. Ko da an fara matsala ta faru, yanzu yana kai bugu wannan fa, ya kai duka, ya noshi ga mutum, ya faɗi, ya halakar da shi ko ya kashe shi. Wannan ba shine jarumi ba, in ji manzon Allah. Kawai wanda ake kira jarumi shine wanda yake mallakar ransa a lokacin da ya fushi. Za ka iya mallakar bakinka, za ka iya mallakar gaɓoɓin jikinka a lokacin da ka yi fushi. Wannan shine jarumi a sunnar Annabi Muhammad. Wannan shine sadauki a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So bisa ga wannan, ɗan uwa musulmi, ba a buƙata a wurinka ya kasance kana cutar bayin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka san ka ci mutuncin wani, idan kin san kin ci mutuncin wani, ki je ki neme shi gafara. Gabanin lokacin da za ka nemi gafara, amma wallahi ba za a karɓa maka ba. Sannan ba za ka sami yafiya daga wannan da ka ci mutuncin shi ba, ko ka karɓi dukiyar shi ba, ya baka bashi ne ka ƙi bashi, ko kuɗin shi ne aka bashi, ƙarshe ka tauye ka ƙi bashi, ka cinye bai sani ba. Idan ma bai sani a nan ba, to tabbas Allamul Guyub, masanin abubuwan da ɓoye, ya sani kuma ya ganka. Zai ƙyale ka a gobe kiyama a lokacin da babu dukiya, babu dirhami, babu naira, Babu saifa, babu dola, babu rufi, babu duk wani abu da zaka biya shi. Me za a ɗauka? Ladakka wannan ita za ta kasance abin biya gare shi. Kaga babu ko shakka ba ƙaramar hasara bace a irin wannan hali. Sai manzon Allah yake cewa qabla an ya'ti yawmul qiyama, ya mayar da wannan dukiyar tashi, ya je ya nemi yafiyar shi daga ci mai mutunci da yi, daga gulma te da yi, daga annamimancin shi da yi, daga wulaƙanta shi da yi, gabanin ya zo ranar alkiyama. La yuqbalu fihi dinarun wala dirhamun, ranar da ba a karɓar dinari a ciki ko kuma dirhami. In kana lahu amalun salih, idan ya kasance yana da aiki na ƙwarai, ukhidha minhu, za a ɗauko wannan aikin nashi na ƙwarai. Idan ya kasance ka cuci wani ta hanyar dukiyar shi ne ko mutunci ne, baka neme shi gafara ba, ka yi gulmar shi ne, baka je ka neme shi gafara ba, ka ɓata mai rai, baka je ka neme shi yafiya ba, kuma ka san ka ɓata mai rai ɗin, baka ɗauke shi komai ba cikin rayuwarka, wannan fa wallahi al'azim a gobe kiyama za ka zo babu dinari, babu dirhami, babu dola, babu saifa, babu rufi, ba wani abun da za ka biya da shi. In kana da aikin ƙwarai, aikinka na ƙwarai shi za a ɗauko wannan fa, sallarka da azuminka da karatunka na alƙur'ani da sadakarka, duk wani aiki naka na ƙwarai shi za a ɗauko. Wa u'tiya sahibahu, sai a ba abokin shi, ma'ana sai a ba shi wannan da ya cuta, sai a ba shi wannan da ya gulmata, sai a ba wannan da ya wulaƙanta, sai a ba wannan da ya ɓata ma rayuwa, sai a ba wannan da ya ci ma mutunci. Za a ɗauko ladar sallaka kaf a dinga rarraba musu gabaki ɗaya. Wa in lam yakul lahu amalun salih, idan kuma ya kasance aka duba baka da wani aiki na ƙwarai gabaki ɗaya, dama a cikin duniya rayuwarka haka ka ƙare ta, cin mutuncin mutane, gulmarsu, cin dukiyar bayan Allah, wulaƙanta su, tauye haƙƙoƙin al'umma, shi kaɗai ne aikinka. Baka da wata sallah, ka ƙarar da rayuwarka wani wannan mummunan aikin, babu sallah, babu azumi, babu salati ga manzon Allah, babu zikiri, babu karatun alƙur'ani, babu duk wani aiki na alkhairi. Ukhidha min sayyi'ati sahibihi, to za a ɗauko miyagun ayyukan wancan da kai gulmashi, za a ɗauko miyagun ayyukan waccan da kika yi gulmata, za a ɗauko miyagun ayyukan wancan da ka ci ma mutunci, za a ɗauko miyagun ayyukan wancan da ka ci ma dukiya ba tare da sirrin shi ba, za a ɗauko miyagun ayyukan wancan da ka canye dukiyar shi ta harkar sata ko fashi. Wannan fa za a ɗauko miyagun ayyuka ne, fahimmilat alaihi, sai a ɗora mashi, a jibga ma gabaki ɗaya. Wace irin hasara tafi wannan a gobe kiyama? Rayuwar duniya duka kasuwancinka na banza ne. Akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam al-Baihaqi suka fidda shi a cikin Shu'abul Iman, mujallal na 3, shafin 369, wa ghayruhuma, da kuma sun su cikin malamai. Wannan shine abin da zai faruwa ga mutum a gobe kiyama. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, atadaruna mal muflis? Wata rana ya ce masahabbansa, Allah ya ƙara musu yadda, shin kun san waye al-muflis? Atadaruna mal muflis, shin kun san waye al-muflis? Kun san waye fallasashe? Qalu, suka ce, al-muflisu fina, mu dai a iya fahimtar mu wanda a fallasashe a wurin mu, man la dirhama wala dirahima lahu wala mata'a, wanda bai da dirhamoma sannan bai da kaya ga baki ɗaya. Ma'ana wanda ya kasance bai mallaki taguwa ba, wanda ya kasance bai mallaki doki ba, wanda ya kasance bai mallaki gida nashi na kanshi ba, wanda ya kasance bai mallaki abinci ba, wanda ya kasance bai mallaki gona ba, wanda ya kasance bai da dukiya, matsiyaci talau-talau, mu a wurin wannan shine al-muflis, in ji sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine muflis a fahimtar mu. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, innal muflisa min ummati, to bari ku ji wanda an muflis, fallasashe daga cikin al'ummata, shine ya ati yawmal qiyama, wanda zai zo a ranar alƙiyama, bis salatin, da sallah, wa siyamin, da azumi, wa zakatin, da zakka, wa ya'ati qad shatama hada, sai dai zai zo ya shammaci wannan, Wa qadhafa hadha, ya ma wannan ƙazafi. Wa akala mala hadha, kuma ya ci dukiyar wannan. Wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan. Wa daraba hadha, ya bugi wannan. Fa yu'ta hadha min hasanatihi, sai a ɗauko kyawawan ayyukan shi a ba wannan da ya buga, a ba wannan da ya makazafi, a ba wannan da ya ci dukiyarsa, a ba wannan da ya shan mata, a ba wannan da ya ci mutuncinsa, a ba wannan da ya wulaƙanta, a ba wannan da ya fusata, a ba wannan da ya kaza. Ayyukan shi na alkhairi su za a ɗauko a yi ta rarrabawa ga bayan Allah Maɗaukakin sarki. Wa hadha min hasanatihi, shi ma wannan a ɗauko kyawawan ayyukan shi a ɗauka a bashi. Fa in faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ayyukan shi suka ƙare, bai da wani aiki ga baki ɗaya, duk ladar azumin da ladar sallar da ladar zakat da ladar karatun Alƙur'ani da ladar wa'azin da ladar komai nashi, da'a ma iyaye da ciyar da iyali, idan ta ƙare ga baki ɗaya, saboda wannan mummunan aikin da yi bai ɗauke shi komai ba a cikin duniya, saboda ya kasance cikin masu rafkana. Qabla an yuqda ma alaihi, gabanin ai mai hukunci, ukhidha min khatayahum, to za a ɗauko miyagun ayyukan waɗancan mutanen da ya cuta, waɗancan mutanen da ya ci mutuncinsu, waɗancan mutanen da ya zubar da jinanensu, waɗancan mutanen da ya gulmarsu, waɗancan mutanen da ya yi mafashi, za a ɗauko miyagun ayyukansu gabaki ɗaya. Faɗurihat alaihi, sai a jefa mai, a jibga mai gabaki ɗaya. Thumma turiha fin nar, sa'annan a jefa shi a cikin wuta, wal iyadu billah. Rawahu Muslim, wannan hadisin al-Imam Muslim ya fidda shi. Babu ko shakka waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mu kula da su a cikin rayuwa. Wato ‘yan uwa musulmi, shi zunubi kada ka taɓa ran mai a cikin rayuwarka. Garwashi ɗan ƙarami yana iya halakar da gari gabaki ɗaya, yana iya babbake ƙasa gabaki ɗayanta. Kada ka taɓa ramma, kada ka taɓa ramma zunubi gabaki ɗaya cikin rayuwarka wannan fa. Kamar yadda ba a so ka ramma aikin alkhairi komai ƙanƙanta tai, haka ma kada ka yadda ka ramma zunubi komai ƙanƙanta tai a cikin rayuwa. Ka ɗauka a cikin rayuwarka babu wani zunubi ƙarami, duka zunubai gabaki ɗaya manya ne a idonka cikin rayuwarka. Domin ka ɗauki wannan, kamar wannan mutum ne fa zo a cikin duniya yana kasuwanci, ɗan kasuwa ne, ya je ya tara dukiya mai yawa sosai. Wannan fa rayuwar shi tun daga lokacin ƙuruciya har zuwa lokaci na dattijantaka har zuwa lokaci na tsufa, kawai tara duniya yake gabaki ɗaya. Kasuwancin nashi ya yi komai da komai, ya tara dukiya mai yawa sosai. Rana ɗaya kawai aka samu mutane suka zo mashi min kulli fajjin amiq, ko hanya bullowa suke, ta kowace kwana bullowa suke, kira ɗaya ake samu, suna tuna mai wasu bashishshuka da suka amsa daga wurin shi. Sai aka ɗauki dukiyar tashi aka fara rarraba musu, ana mai san musu haƙƙinsu. Ƙarshe waye gari bai da ko sisi a cikin duniya. Wace irin hasara tafi wannan? So ka suranta shi da irin wanda zai waye gari gobe kiyama, ya ci amanar wannan, ya yi gulmar wannan, kawai wannan ya wuce, bai san shi ba, bai san shi ba, kawai su ya fara zargin shi da wasu abubuwa cikin rayuwa, kawai ya fara gulmar shi. Kaga gulma, kaga annamimanci, kaga cin mutuncin musulmi suna da matuƙar haɗari a sunnar Annabi Muhammad, suna da matuƙar haɗari a cikin rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar da mu da hanya mafi abin nan dacewa, mafi tsira gare mu a cikin rayuwa. Yake ce muna: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." In dai har ya kasance ka yi imani da Allah da ranar lahira, so ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Bakin nan naka, you must know how to control it. Ka san yadda za ka yi tsare bakinka wannan fa, saboda babu abun da fi saurin tura mutane a cikin jahannama fiye da baki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce da yake abin nan cikin sabbin suke tambaya: "Wa hal yakubbun nasu fin nari?" Ai ba abun da yake kifar da mutane a cikin wuta bayan Annabi Muhammad ya ce wa Mu'adh bin Jabal: "Kuffa alayka hadha", ya kai Mu'azu, ka tsare wannan, ka kiyaye wannan. Manzon Allah ya riƙo harshen shi, sai yake cewa: "Ya Rasulullahi, wa inna lamu'akhiduna bima natakallamu bihi?" Wai mu yanzu masu riko muke da abin da muke magana da shi? Yanzu sai mu dinga riƙa harsunan mu? Bai fahimci abin da Annabi Muhammad yake nufi ba.
Manzon Allah ya ce masa, "Thakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi rashinka." Baka fahimci ko mai nake nufi ba yanzu Mu'azu, duk irin wannan ilimin naka cikin sahabbai da nake tamani. Sai yake cewa, ai wale kubbin nasu finnar, ai babu abin da yake kifar da mutane a cikin wuta illa hasa'ida alsinatihim, sai face girbe-girben harsunansu. Abubuwan da harsunan mu suke faɗi, wallahi akasari su ne abin da ka sanya mu a cikin wuta. Annabi Muhammad yake cewa, wa innal abda la yatakallamu bi kalima, bawa yana iya magana da wata kalmar da shi gabaki ɗaya bai ɗauke ta komai ba, bai ɗauke ta komai ba a wurin rayuwarsa, ba komai ba ne faɗin wannan kalmar cikin rayuwa, amma wallahi sai ya faɗa a cikin jahannama shekaru masu yawa a cikinta. Kana iya faɗin kalma ƙwara ɗaya ta ɓata dukkanin ayyukan da ka aikata shekaru masu yawa. Waɗannan hadisan suna da yawa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Aisha, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, matar Annabi Muhammad, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi magana game da Safiya matar Annabi Muhammad a gaban manzon Allah. Irin magana dai bata dai ba haka. Sai manzon Allah yake ce mata, ya ki Aisha, wannan kalmar take fa ta yi nisa sosai wannan fa, ta yi nisa sosai wannan fa, da ta kai tsakiyar teku wannan fa. Ce wannan kalmar taki tana iya ɓata ruwan teku gabaki ɗaya. Me yake nufi a cikin wannan? Wannan kalmar da kika faɗi ki Aisha ga wannan Safiya, wadda ita ma matar Annabi Muhammad ce. Shi yasa kishiyoyi, ku shiga taitayin kanku wannan fa game da kishiyoyinku. Zamantakewa da kuke wannan fa zamantakewa ce da sai an muku hisabi kanta gobe kiyama. Babu ruwanki da sha'anin ta, ke dai ki burge mijinki, ki ƙoƙarin jaye mishi hankali ga baki ɗaya dawo zuwa gare ki, amma kada ki taɓa amfani da cutarwa ta hanyar faɗin miyagun maganganu ga kishiyar ki wannan fa. Wallahi za a muku hisabi gobe kiyama. Rayuwar ba nan za a zauna ba. Me yake nufi gare ta wannan fa? Yace mata, Aisha, wannan kalmar wannan fa, law muzijat fil bahari, da za a shigar da ita a cikin ruwan teku, to da ta ɓata ruwan teku gabaki ɗaya. Ma'ana Aisha, ki kiyaye irin waɗannan kalmomin, domin irin wannan kalmar tana iya ɓata aikin ki gabaki ɗaya a cikin rayuwa. Wallahi za ka yi waye gari kana ayyukan alkhairi kusan shekara 50, a ce shekarunka 80 a cikin duniya, a rana ɗaya kana iya faɗin kalma ga ɗan uwanka musulmi ka gulma ce wannan fa, wallahi kalmar nan ƙwara ɗaya ta ɓata maka duk ayyukan da kai shekara 80 cikin duniya. Ta ya za mu yadda mu dinga ƙoƙarin salwantar da ayyukanmu bayan mun je muna gini, ƙarshe muna rusawa da kawunanmu? Kana ginin ayyukan alkhairi shekaru masu yawa, amma ba za ka iya haƙuri da bakinka ba, dole sai ka gulma bayan Allah maɗaukakin sarki. Gulma ta 'yan siyasa ne, gulma ta malamai ne, gulma ta matan ɗakuna ne, gulma ta mazajen hanya ne, gulma ta 'yan kasuwa ne, gulma ta 'yan social media ne, gulma ta 'yan fina-finai ne, gulma ta 'yan ƙwallo ne wannan fa, gulma ta waye-waye. Wallahi al'azim, kai gare ka wannan mai sauƙi ne, amma ɗan uwa musulmi, haɗari ne mai girma a gobe kiyama. Saboda Allah babu ruwan shi da duk waɗannan shirmen da ake a cikin duniya, babu ruwa ne. Me ya kawo mai cikin duniya shine mu bauta mishi. Wallahi da za ka yi gulma ɗan ƙwallo wannan fa, ɗan ƙwallo, kaga ba kwa ƙasa ɗaya tare da shi, ba musulmi ba ne, billahi al'azim a dalilin wannan ayyukan kana ya ɓaci ga baki ɗinsu. Billahi al'azim a dalilin wannan a gobe kiyama ana iya ɗaukar aikin ka na alkhairi a dankara ma wannan kafirin, saboda kawai ya ɓata maka rai a cikin wani match da aka yi wannan fa, ka fara zage shi, ka fara kaza da sauransu wannan fa, wallahi laifi ne. Wanda ba musulmi ba wannan fa, ai kaga wacce hasara tafi a ce wannan, gara ma a ce musulmi ne aka ba aikin ka misali fa, ballantana kafiri. Duk da ko musulmin ba gara ba ne, amma kafiri wannan kafiri fa. Ko ka zauna kan ɗan fim ne, ka kalli movie kaza ya ɓata maka rai, kin kalli movie kaza ta ɓata miki rai, an fara gulmata da sauransu, duka wannan laifi ne dan uwa musulmi. Don't take it as something jacked. Ba abun wargi ba ne wannan fa. It is not joking, ba wargi ba ne wannan fa. Abu ne da ya kamata ka riƙe shi bil jiddiya. Duk abun da muke ana kallon mu gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ganin abun da muke aikatawa. Me yasa ba za ka yi ƙoƙarin riƙe makullin bakinka ba a kodayaushe gare ka? Ka zama mutum mai kawaici wannan, ba a son yawan surutu. Ba a son yawan surutu. Yawan surutu zai tura mutane da yawa a cikin jahannama. Ka zauna gulma bayan Allah. Ta gulma wannan faɗan uwa musulmi, haɗarinta ya fi ƙarfin tunaninka.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ya inganta, ya tambayi sahabbai wannan fa: "Atadruna mal ghiba? Kun san me ake kira giba, gulma wannan fa, cin naman wani, yi da wani, kun san me ake nufi da shi ne?" Sahabban Annabi Muhammad suka ce ba sani ba wannan fa. Manzo Allah sallallahu yake ce musu: "Dhikruka akhaka bima yakrah." Ka ambaci dan uwanka da abun da yake kyama. Ka saurara ka fahimci ma'anar gulma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ambaci dan uwanka da abun da yake kyama. Ka ambaci dan uwanka da abun da yake kyama. Sai sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke cewa: "Ya Rasulullahi, ko da a ce ko abin da na faɗa ga dan uwan nawa ina gare shi wannan fa?" Manzon Allah ce: "Fa in kana fi akhika ma qulta faqad ightabtahu." Idan dai tabbas ga dan uwanka akwai abin da ka faɗi ne, to kai gulmar shi wannan fa. Ka faɗi wani abu ne ga dan uwanka, to wannan gulma tai ce kai wannan fa. Haka ma idan ya kasance aka faɗi abun da ya kasance bai da shi kuma wannan fa, faqad bahatahu, ka ƙirƙiran mai ƙarya ne. A gaba da ɗan uwanka wannan, ka dinga faɗi mai maganganun da ke ɓata mai rai bai so, in ma ka dinga tsargo shi ne, in ma ka dinga mai izgili ne, in ma ka dinga faɗa mai wata kalma da baya so ne, in ma ka dinga ci abin nan cin zarafin shi ne wannan a gaba gare shi, kana gaya mai abin da baya so ne, duka wannan gulma ce a sunnar Manzon Allah. A gaba gare shi da za a ce maka wani ka fa san bai kamata ba, kuma ka san baka iya faɗin wannan maganar a gaban wani, sai ka ce kaman wani ma to ya zo ko gaba gare shi ina iya faɗi. So idan ya zo gaba gare shi in ka faɗi wannan ma kalmar da ka faɗi cewa ko gaba gare shi kana ya faɗi, ita ma gulma ce a sunnar Manzon Allah. Haka ma idan ya zo a gaba gare ka ɗin ka faɗi mashi magana da same wannan fa, so wannan ita ma karan kanta gulma ce, saboda me? Ka bakanta mai ne, ka faɗi mai abin da ran shi yake baya buƙata. Wato in fact duk abin da ke fusata ran mutum musulmi, duk abin da yake bata mai rayuwa, duk abin da yake sa mai ƙunci, idan ka faɗi mai shi ko ka aikata mai shi a gaba gare shi ne, ko kuma abin da idan ka faɗe shi ne a bayan shi ba ka iya faɗi a gaba gare shi, duk waɗannan gabaki ɗaya gulma ce, giba ce wannan gabaki ɗayan ta cin nama ne a sunar manzon Allah. Da za ka dinga shammata shi ne wannan fa, gulma na shiga a wannan halin. Dubi kan shi wannan fa, dubi ciki ne kamar kaza, dubi fuska ce kamar an yi kaza da sauransu, dubi kaza da sauransu. Duka wannan gabaki ɗaya waɗannan kalmat gulma ce gabaki ɗayanta. Da za a zo a tambaye ka ne ina ne gidan suwa ne, ko ana neman shi ne, ka faɗi da ɗan siffanta shi, siffantawar a zuciyarka kayi ne don ka ƙasƙanta halitta ta, ita ma wannan gulma ce. Ina gidan suwa ne ne, ce ina ne ake sayar da kaza da kaza, ana sayar da shi a gidansu wani na nan mai siffa kaza da kaza, wani mai ƙaramin kai wannan fa kamar abin nan mangoro misali wannan fa. So faɗin wannan kalmar karin kanta ita ma gulma ce. Da za a zo a tambaye ka, ka san wane, ko ka ce eh wani gurmun nan, ka faɗi gurmun nan ba wai don ka siffanta ba, eh da siffantawa, amma a cikin zuciyarka akwai wulaƙantawa da munana halitta ta da ci mashi mutunci duk da baya nan, ita ma wannan gulma ce a sunnar Manzon Allah. A gaba gare shi ne za ka faɗi ko a bayan shi ne, ta hanyar siffantawa ne ko kamantawa ne, ka faɗi mashi abin da ka yi wannan don ka muzanta shi ko ka wulaƙanta shi, wallahi duk wannan gulma ce a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballatana a zo ka zo ka ce mashi ai ya ce kaza, kuma alhali bai faɗi ba wannan fa. Wannan bayanan suna nan da yawa cikin littafin sunna, kamar irin su al-ghiba, littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, haka ma da irin su al-azkarun nawawiyya, littafi na al-Imam an-Nawawi, da dai littafai da yawa da malamai suka ware game da sha'anin gulma wannan fa. So yan uwa musulmi, hadari hadari, mu kiyaye sosai game da irin waɗannan. Irin waɗannan abubuwa ne da baka ɗauke su kuma ba, kana nan bakin titi, idan wannan ya wuce ka harare shi, kaga wannan harara wallahi tana shiga a cikin gulma. Ki hararu wata ko ki hararu wani wannan fa, a murguɗan mai baki, a mashi tsaki wannan fa, a tufa mashi miyau a gaba gare shi wannan fa, a mashi waye waye dangwara da sauransu, duk waɗannan suna shiga tsarin gulma a sunar manzon Allah. Sannan bala'in gulma, ɗan uwa musulmi, shine ka fahimta, idan fa kai gibar ɗan uwanka, ka ci nama ne, kai gulma ta bainan ko a gaba gare shi, ka faɗi abin da ran shi baya buƙata, ka san baya su, Allah ba zai yafe maka wannan mummunan aikin ba duk yadda kai cikin rayuwarka.
Sai fa idan ka je ka nemi gafara wannan da ka gulmashi baya nan, ka je ka same shi ka neme shi gafara. Wannan kuma ta rage gare ka, ya za ka ce ka cin mashi ka neme shi gafara? Domin ka san da wannan wacce ka aikata kuma kawai don son zuciya wannan fa, don jin daɗin rayuwarka ka wulaƙanta bayan Allah, baka san kimar mutuncin mutane musulmai ba wannan fa, ya rage gare ka. Domin da za ka mutu ka je wurin Allah, Allah fa ba zai yafi maka wannan haƙƙin nashi ba, haƙƙin shi ne. Allah zai iya yafe maka abin da ke tsakaninka da shi ne, amma abin da ke tsakaninka da bayan Allah wallahi sai ka mai da shi. To don Allah gaya min, kun tashi farfaje kiyama, ka ci mutuncin ɗan uwanka, ka yi gulmashi, ka yi ta mashi munafunci kala kala, ka yi ta mashi abubuwa da yawa, ka sa yayi hasarori kala kala wannan fa, ka yi ta ɓata mai suna wurin bayan Allah saboda ƙiyayya da ke tsakaninku a cikin duniya, da manzon Allah ya haramta ta ce la tabaghadu, kada ku yi ƙiyayya wannan fa. So kun farka farfaje kiyama, daman tun duniya akwai azazza tsakaninku, ba ku jituwa da juna, ka yi ta wulaƙanta shi, ka yi mace mashi kaza, shi bai ma damu da kai ba, ya mai da kai nasiyan mansiya. Yanzu ga shi kun zo gaban Allah gobe kiyama. Dan Allah, tsakani da Allah, kana tamanin wannan wunin da kowa ta kan shi ke yi, anya ko zai iya yafe maka wannan laifin da ka aikata mashi cikin duniya? Anya ko za ta iya yafe miki wannan laifin da kika mata a cikin duniya? Ta baki asirinta, kin zai kin fallasa, kin tona mata asiri, kin ci mata mutunci, ya baka asirin shi wannan ka tona ka ci mai mutunci. Anya kana tamanin gaban Allah ina iya yafe maka wannan mummuna aikin da ka aikata? Ranar da ko da mahaifinka baka iya bashi lada kwara ɗaya wannan fa, ballanta na mahaifiyarka. So ina kake tamani kuma game da ɗan uwanka musulmi wannan fa da ka ci amana, game da kafiri wannan fa da kai gulmashi wannan fa? Anya ɗan uwa musulmi, sai ka je ka neme shi gafara. Shi yasa mu yawaita neman gafara ƴan uwanmu wannan fa, da tsaya wasu abubuwa ga sunan ko da yaushe, status marasa kyau wannan fa, post marasa kyau ka dinga turawa wannan fa, mai cewa duk wanda ka malafi ya yafi maka cikin rayuwa. Ka kasance mutum mai yawan yafiya wannan fa, fa'fu anhum wasfah, ka dinga yafiya, ka zauna rayuwarka gabaki ɗaya ba ka kwana da kowane musulmi ballanta na kafiri a cikin zuciyarka. Ka kwana rayuwa mai daɗi wannan fa, ka yi rayuwa ta aminci. Duk wanda zai ma kaidi ya je ma kaidi, duk wanda zai ma munafici ya je maka, duk wanda zai zalunce ka ya je zalunce ka, amma kada ka yadda karama. In kana da ikon kaucewa da samun tsira, to ka ɓoye ko ka tsira kan wannan fa, amma kai kada ka yadda karama zalunci, ka bari a zalunce ka. Kada ka yadda ka yi cuta, ka bari a cuce ka. Domin wannan abun tabbas a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai fi san maka haƙƙinka. Ga mahaifi ne ko ga mahaifiya, duk mahaifiyar da ta cuci ɗanta wannan fa, wallahi sai Allah fi san mahaifin shi gobe kiyama. Idan ma ɗa ne ya cuci mahaifan nan shi, Allah zai fi san musu haƙƙinsu a gobe kiyama. Idan mata ce ta cuci mijinta wannan fa, wallahi Allah zai fi san mata haƙƙinta gobe kiyama. Idan miji ne matar shi wani abu wannan fa na cuta, Allah zai fi san mata haƙƙinta gobe kiyama. Haka za ka ɗauki wannan fa, kayi gulman matarka ba ta nan a gaban kishiyarta, la hawla wala quwwata illa billah, aikinka ya ɓaci gabaki ɗaya. Sannan wannan abun Allah ba zai yafe maka ba sai ka je ka nemi ta gafara. Da dai abubuwa da yawa irin wannan karin kansu. Kaga ashe muna buƙatar kula wannan fa. Ayyukan nan namu su ne za a ɗauka wannan fa a fallase su gobe kiyama. A ɗauka ladaka ta azumi da mai naka komi, ka waye gari baka da kola da sisin kwabo a wurin Allah gobe kiyama. Ƙarshe me zai faru? Miyagun ayyukansu su za a ɗauko ta jibga maka. Daga nan fa a wulgi da kai a cikin jahannama, ba a buƙatar irinka. Saboda me? Kayi rayuwa mummuna wannan fa. Kada ka yadda ka ci mutuncin kowa. Annabi Muhammad yake cewa wa inna arbar riba, riba mafi haɗari mafi muni in ji manzon Allah shine cin mutuncin mutum musulmi wannan fa. Cin mutuncin musulmi musulmi. Kada ka yadda ka zama cikin masu cin mutuncin musulmai ƴan uwanka. Kada ka yadda ki zama cikin masu cin mutuncin musulmai ƴan uwanki wannan fa. Ballantana ƴan abin nan kafirai da kuke a shago ɗaya tare da su, a cikin kanti ɗaya da su, a cikin wani kamfani ɗaya da su, a cikin wani ofis ɗaya da su, a cikin class ɗaya da su wannan fa. Kada ka yadda ɗan uwa musulmi, wannan bala'i ne, musiba ce gare ka. Shi musulmi da'iman ana so ya dinga duba makoma ta gobe kiyama, me zai samu ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi yake nuni game da basira ce da fahimta ta da sanin ya kamata shi a cikin rayuwa. Yana daga cikin abun da ake buƙatar mu kula da su sosai sosai a cikin rayuwa. Ba a son cin mutuncin bayan Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya muna bayani game da zagi, game da faɗa, game da cin mutunci, duk wannan haramun ne.
Manzo Allah sallam ya ce kullul muslimi alal muslim haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Duk wani musulmi akan dan uwansa musulmi haramun ne ya ci mutuncinsa, haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya kwaci dukiyarsa. Ka kashe wannan, ka kashe wannan, ka kashe waɗannan bayan Allah, ga sunan birjin wannan fa, musulmai da kafirai. Wallahi zaka zo wurin Allah madaukakin sarki, kuma sai Allah maka hukunci kan duk wani mutum da ka kashe a cikin duniya ba tare da haƙƙi ba. Ka yi sata kala-kala, ka yi fashi kala-kala, ka yi kidnappings ɗin mutane kala-kala, ka ƙwace dukiya a wurinsu wannan fa. Ka ji daɗinka a cikin duniya, amma kada ka manta akwai ranar haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, akwai ranar ƙin dillanci, yawmut taghabun wannan fa, ranar da za a yi ma kowa adalci wannan fa. Wallahu yaqdi bil haqq, kuma Allah yana hukunci da gaskiya. Duk wanda aka zalunta, wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa mushakin shi. Allah zai hukunci hatta da dabbobi wa'annan karin kansu. Dabba wannan mai ƙahoni da ta tuni wannan dabba maras ƙahoni, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙwatan ma wannan maras ƙahoni haƙƙinta a gobe kiyama. Hatta da dabbobi wannan ba kare su ba, dan uwa musulmi. Ya kake tamani ga ɗiyan Annabi Adam? Ya kake tamani da kai musulmi karan kanka wannan fa? Ka ci amanar dan uwanka musulmi, ka ci amanar shi wannan fa, cin amana ta daban, ta dare daban, ta dare daban, da iyalan shi wannan fa, da dukiya ta, ka sa shi ya hasara kala kala cikin rayuwa. Duk dan ka ji daɗi a cikin duniya, baka san mutuncin kowa ba, baka ganin darajar kowa saboda abin da Allah ya baka na dukiya na duniya. Kada ka manta, ba kai ka ba kanka shi ba, Allah madaukakin sarki ne kawai ya baka dan ya jarabce ka. Allah duk ya halicci waɗannan dukiyoyin ne, ya tsara su ga baki ɗaya, jarrabawa ne ga bayin shi. Kada kai tamanin abu ne waye da za a ci wannan kawai shikenan a kare cikin rayuwa. La, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Duka jarabawa ce ga baki ɗaya. So wallahi gobe kiyama za a yi hukunci. Kai da ke maras lafiya, ke da ke maras lafiya, idan ka san akwai dukiyar wani a wurinka wannan fa, kai gaggawa mai mai da ita. Idan baka da iko, ka rubuta wasiya wannan fa. Kai da ka san ka ci mutuncin wani, wallahi je ka nemi shi gafara. Sa a kira maka shi, baka sani kila wannan rashin lafiya kila ita ce ta ƙarshe ba. Da za ka lazanta ma kanka gabanin kai bacci, duk kuka haɗu da junanku bayan kun ƙare gaisawa da komi, an yi fira ne, so ka nemi gafara kowa. Ba mamaki wannan tattaunawa ta ku kila ka ɓata ma wani rai. Kaga idan ka je da abun nan, wannan fushin nashi a cikin rayuwarka, ka kwana da shi, me za ka ce ma Allah ne gobe kiyama? Ka diba irin rayuwar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka samu irin waɗannan darussa masu yawa a cikin rayuwarsu. Ba su son ɓata ma 'yan uwansu rai gabaki ɗaya. Idan ma suka yi, wallahi sai sun je sun neme su gafara. Ka ɗauki rayuwar Umar ɗan Khattab, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, game da wani bawan Allah ya zo a wurin shi. Umar yana matsayin Amirul Mu'minin, shugaban mu'mini, matsayin sarkin musulmi wannan fa, matsayin president na ƙasa gabaki ɗayanta wannan fa. Wani talaka daga cikin talakawan shi zo a wurin shi wannan fa, wa'inda yake mulka, yana raba, yana kula da shanukan bayan Allah waɗannan fa, ‘yan ƙasar shi, yana raba musu abinci da mi. Ya zo wurin shi yana ta mashi magana, ya bashi nashi, ya bashi nashi. Umar ya shagaltu sosai wannan fa. Umar ya abin nan nashi, ga ya mashi magana, ga mai magana mara daɗi, ya ture shi wannan fa. Sai daga baya yake zuwa yake gaya ma Umar ɗan Khattab, ka fa cuce ne fa, ka ci amana ta, ka yi min kaza da sauran sannan fa. Daga nan Umar ya dawo hayyacin kanshi, ya ce don Allah ka yafe mini. Ya ce wallahi bai yafe ba Umar ɗan Khattab. Ya ce bai yafe ma Umar ɗan Khattab. Umar da kukan shi da komai yana riƙon riga ta, kadiba inda la hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Inda sarkin musulmi, shugaban mutane gabaki ɗaya, matsayin shugaban ƙasa wannan fa, yake neman gafarar talakan shi wannan fa, wanda yake mulka. Umar ya riƙe shi, kuka yake, yana kiran don Allah ka yafe mini. Yana cewa wallahi bai yafe mishi. Yana kiran don Allah ka yafe mini. Wallahi na ce ma Umar bai yafe ma Umar dan Khattab. Ya fa san sahabin manzon Allah ne fa. La ilaha illallah. Dan ka san al'amarin shugabanci, dan wa musulmi, ya fi ƙarfin tunaninka. Idan dai aka ce kai shugaba ne, zaka iya fuskantar wauta ta ko ina cikin rayuwarka. Me kake tamani in shugabannin duniya ne a yi wannan fa? Haba na baka da nan ikon kai matsayinka na talaka wannan gare su wannan fa. A kama ka wannan fa, a kulle ka, a maka dan banzan duka, amma batar da kai a cikin doron ƙasa ga baki ɗaya.
Amma wannan sahabin Annabi Muhammad ne, ya san me ake kira kiyama, ya san waye Allah Maɗaukakin Sarki, duk da ya san faɗan aljanna ne fa da faɗin Annabi Muhammad, amma bai ƙyale ba, saboda ya san haƙƙin bayin Allah bala'i ne wurin Allah gobe kiyama gare shi. Umar kuka yake, yana ta kiran don Allah ya yafe mishi, ya ce wallahi bai yafe mishi. Yana kuka, yana ja mishi riga, yana roƙon shi don Allah ya gafarta mishi. Sarkin musulmi, shugaban ƙasa fa wannan fa. Sai dai can ƙarshe sai yake cewa abin nan, sai ƙarshe ya fi Umar ɗan Khattab ya yi farin ciki sosai a cikin rayuwar wannan fa. Ka dubi wannan ɗan uwa musulmi. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da su a cikin rayuwa, ya samu ni cikin zukatanmu. Allah ka shigar da mu. So babu ko shakka kai mai gaskiya ana wurinka, abin da ya kasance ka cuta ne daga ɗan uwanka musulmi, gabanin lokacinka kai maza maza, kai gaggawa zuwa ka je ka mai da wannan abin zuwa gare shi gabanin lokaci ya kubuce maka, gabanin dama ta kubuce maka a cikin rayuwarka. Wannan shi kaɗai ne abin da zai tsiratar da kai daga wannan bala'in a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi ake buƙata gare ka. Bisa ga wannan, insha Allah ta'ala, a nan za mu dakata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin abin da muka karanta, ya gafarta mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa aminci da haske a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka biya mana bukatocinmu na alkhairi gabaki ɗaya. Ya Allah, iyayenmu ka ji kansu, ka musu rahama. Ya Allah, ka ba mu ikon wanyewa da su a cikin aminci a cikin wannan duniyar. Allah, ƙara mu rayuwarsu albarka. Ya Allah, ka ba su lafiya, ka ba su lafiya ya Allah. Ka ba su ikon amfani da lafiyar da ka ba su ya Allah. Ya Allah, ka tsare su da dukkanin sharruka da su bala'uka a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkanin kuncin iyayenmu da damuwoyinsu da bakan cikinsu, ya Allah, ka yaye musu, kurin musu gabaki ɗaya. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani gare ka ya Allah. Ya Allah, ka ƙara ƙara mana ƙarfin imani da ikhlasi a cikin dukkan ayyukan da muke aikatawa. Ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon amfani da ita wurin da'a gare ka ya Allah. Ya Allah, duk abin da ba ma iya mu kan mu gare shi, ya Allah, ka taimake mu kan shi ya Allah. Ya Allah, ka cika mana burukan mu na alkhairi gabaki ɗaya. Allah, ka tabbatar da mu akan Qur'ani da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai ya Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ƙara mana haƙuri a cikin zukatanmu. Allah, ka ƙara mana haƙuri a cikin zukatanmu. Ka taimake mu, ka sa haske da albarka da annuri da annashuwa da farin ciki a cikin rayuwarmu duk inda muka samu kanmu. Ya Allah, duk da zamani ya ɓaci, abin nan muka samu kanmu a ko ina ne a duniya, ya Allah, ka tabbatar da mu kan imanin mu ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan imanin mu ya Allah. Ya Allah, kada ka sallata mana waɗanda za su zo su raba mu da imanin mu a cikin rayuwa ya Allah. Iyaye ne ko abokanai ne ko mata ne, ya Allah, ka kare mu ya Allah. Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi gabaki ɗaya. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.